آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bayan haka, uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina farin cikin sake saduwa da ku cikin wannan shiri namu na Tafarki Madaidaici, inda muke tare da babban bako, Malam Abubakar Hamza Zakari. Akaramakallah, barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alhamdulillah, a cikin wannan shiri, masu kallo da saurare, za mu ɗora ne akan abin da muka tsaya cikin wannan darasi namu da ke ƙoƙarin bibiyar munanan aƙidu domin gyara a gare su, saboda al'umma su san su kuma su guje su, don kuma ya kasance sun bi yadda Allah Maɗaukakin Sarki dai yake so ta hanyar manzo sallallahu sallam yadda ya koyar. A wancan shiri da ya gabata mun tattauna akan waɗansu wato laifuffuka da suke sa a kauce hanya akan abin da ya shafi tauhidi na ibada, tauhidul uluhiyya kenan, inda malam ya kawo mana irin waɗannan laifuffuka, sannan kuma da ƙarshe kawo ayoyi da hadisai da ke wato tsoratarwa akan haka, kuma yake kwaɗaitarwa akan tsarkake Allah da ɗayan tashi cikin abin da ya shafi dai wannan tauhidi na uluhiyya. So da ƙarshe mun tike ne zuwa ga wata ƙa'ida da wato 'yan Shi'a suke amfani da ita gurin ƙoƙarin kautar da wato nassoshi da ayoyin Alƙur'ani daga asalin abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da su don su yi bayani su nuna. To abin da za mu yanzu aka makalla shine abin da ya shafi shimfiɗa akan muhimmancin wato kalmar nan ta shahada, kalmar ta la ilaha illallah, wato mu ji ma'anarta a ɗan fayyace ko da taƙaice ne. In ya so daga baya sai mu shiga abin da ya shafi ita wannan ƙa'ida ɗin, a ƙara bayani a kai daki-daki da kuma wasu misalai da za a kawo daga cikin littafai na 'yan Shi'a da suke nuna irin yadda suka yi nisa gurin wato barna da kuma canja ma'anoni na Alkur'ani mai girma. To amma kafin nan, kamar yadda na faɗi, za mu fara da abin da ya shafi kalmar ta tauhidi, wato la ilaha illallah, mu ji takaitaccen bayani a kanta.
Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka, lallai abin da muka fara magana a kansa a wancan sati, inda muke magana kan wato shirka a cikin tauhidin ibada, a shirku fi tauhidil ibada wal uluhiyya.
Haka. Na'am.
Sananne ne dai Allah shine zul uluhiyyati wal ubudiyyati ala khalqihi ajma'in, kuma shine ilahul awwalina wal akhirin.
Gaskiya ne. Al'akhirin, na'am.
Kuma kasancewansa a shi ake yin bauta, shi ya cancanci a masa bauta, duk wani wanda ba shi ba bai cancanci a masa bauta ba. Wannan shine abin da kalmar musulunci, kalma ta la ilaha illallah, ta zo don ta tabbatar, wanda da ita aka turo dukkan manzanni.
Gaskiya ne. Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala duk manzannin da ya turo su, duk littattafan da ya saukar da su, da kuma yadda ya raba mutane kashi biyu, aka samu fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir, ba komi ya kawo haka ba gaba ɗaya sai don ta haƙiƙin la ilaha illallah ko kuma adamin ta haƙiƙinta, tabbatar da ita.
Akasin haka. Na'am.
An turo dukkan manzanni don su kira mutane zuwa gare ta, an saukar da littattafa don su yi bayani a kanta da kuma bayanin kishiyanta, da kwadaitar da mutane su yi aiki da ita, su nisanci kuma kishiyan la ilaha illallah wanda shine shirka.
Haka. Ma'ana wato duk abin da za a kasance an zo da shi, to dole ya zama falle biyu.
Haka ne.
Yi kaza, ka guji kaza, saboda idan an baka misali cewa ka yi aka ƙyale ka, to kana iya komawa can ɗin misali.
Bar kaza. Yi tauhidi, ubudullah wala tushriku bihi shay'a. Haka ne. Sai a ce ubudullah, sai a ce wala tushriku bihi shay'a.
Wala tushriku bi shay'a, na'am.
Kaga an yi umarnin ayi tauhidi, an yi kuma hanin kar ayi shirka. To dai da na ce dukkan manzanni farkon da'awarsu ga mutanensu, kowa in ya zo yakan kira mutanensa ne ya ce ubudullah ma lakum min ilahin ghairu.
Haka yake.
Kaga wannan shine tauhidi ne, wannan shine ma'anar la ilaha illallah.
Gaskiya ne. Haka yake.
Ubudullah, ku bauta wa Allah, ku yi ibada wa Allah, kada ku yi ibada wa wani Ko ma wane ne shi in dai ba Allah ba ne.
Gaskiya ne.
Malakum min ilahin ghairu, ai ba ku da wani abun bauta in ba shi Allah din ba.
Haka.
To kaga ɗaiɗaikun annabawa, idan ka bi suratu al-Araf, ka bi suratu Hud, ka bi suratu Shu'ara, za ga cewa da ma suratul Anbiya, kowane annabi yana kiran mutanensa zuwa ga, yana musu da'awa a farkon da'awarsa cewa su bautawa Allah shi kaɗai, kada su haɗa shi da kowa.
Mm. Na'am. Gaskiya ne. Haka.
Akwai aya guda ɗaya misali da take nuna haka: walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budullah wajtanibu at-taghut.
Mm. Haka.
Haka tana magana ne akan tauhidul ibada, wanda akan sa muke magana, tabbatar da shi da kuma kore shirka wa Allah a cikinsa.
Gaskiya ne. Haka.
To bayan kasancewar dukkan annabawa an turo su da wannan tauhidi, to kuma dukkan littattafa da aka ba wa annabawan da wahayi da Allah subhanahu wa ta'ala yake saukar da shi wa annabawansa ta hanyar mala'ikansa, dukkan littattafan sun zo ne da wannan. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi.
Haka. Mm.
Kaga wahayi, an bashi sako, an bashi littafi.
Haka.
A taƙaice a cikin wahayin za a ce masa annahu la ilaha illa ana fa'budun.
Fa'abudu. Mm.
Allah ya ce ba mu turo wani manzo ba gabaninka face mun yi wahayi zuwa gare shi cewa babu abin bauta in ba Allah ba, don haka a bautawa Allah, kada a haɗa Allah da kowa.
Allahu akbar. Da wani. Mm.
To kaga mun kawo nasi da ke tabbatar da cewa dukkan manzanni da'awansu ta farko ga mutanensu akan tauhidin ibada ne,
Haka.
saboda rububiyya da asma wa sifat wani abu ne da fiɗiroyin mutane, yadda Allah ya halicci mutane, an kimsa musu jin cewa ba su suka yi kansu ba, an kimsa musu jin cewa akwai wanda ya samar da su.
Mm. Halicci mutum. Mm. Gaskiya ne. Haka.
Am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun.
Am humul khaliqun. Mm.
Kaga duk amsar ba a amsar za ta zama shin an halicce su ne ba daga wani abu ba? A'a, an halicce su ne min shay.
Gaskiya ne. Mm. Daga wani abu. Mm.
Sa'an nan ko su suka halicci kansu, kowa san ba shi yayi kansa ba, kenan akwai wanda ya yi shi.
Haka.
Don haka wannan ba jayayya a cikinsa.
Gaskiya ne. Mm.
Don haka sai zama manzannin Allah gaba ɗayansu sun zo ne don su kira mutane zuwa ga wannan ayar. Can kuma da na ambata ta tabbatar da haka, banda ayoyi da suke magana akan da'awar ɗaiɗaikun annabawa, wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budullah.
Gaskiya ne. Mm. Mm. Dama annabawan da manzannin kusan dama ai an ba mu labari cewa sun zo da yawa, daga ciki akwai wanda an labarta mana, akwai kuma wanda ba a labarta mana ba.
Sosai, minhum man qasasna alayk.
Amma dai ma'ana a taƙaice kenan malam, da'awarsu, manhajinsu da hanyar da suke tafiya ɗaya ne zuwa kira ga bautawa Allah shi kaɗai.
Wannan shine saƙon ɗaya ce, a bautawa Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Mm.
Wannan shine ginshiki. Haka kuma duk littattafan da Allah ya saukar, duk wahayin da ya saukar, babban manufa, gaya ta wahayi ita ce a ɗora mutane kan bautawa Allah, a kuma tsawatar musu, a hane su bautawa wani Allah ko da kowa ne shi.
Da kyau. Haka. Haka.
To sa'an nan kuma abu na uku wanda zai nuna maka manzila na tauhidin ibada, ta gefe guda kuma ya nuna maka hatsarin a yi shirka a cikin wannan tauhidin, shine ba abin da ya rabe muminai da mushirkai, yan aljanna da yan wuta, masoya Allah da makiya Allah, sai wannan tauhidi ne.
Mm. Allahu akbar.
Shi yasa shine alfariq bainal muwahhidin wal mushriki.
Na'am.
Ana so kowa ya bauta wa Allah shi kadai.
Eh.
Idan dukkan mutane suka tafi akan wannan, wanda Allah bai hukunta haka zai kasance ba, kaunan Allah bai kaddara cewa kowa zai yi tauhidi wa Allah ba, dole a samu wasu da za su bauɗe wa Allah ɗin, su bauɗe wa tauhidin Allah. Hadisi na kudusi, Allah subhanahu wa ta'ala da kansa ya ce inni khalaqtu ibadi hunafa'a kullahum.
Mm.
Asali a yadda Allah ya halicci bayi, ya halicce su ne akan miƙaƙƙiyar turba, turba ta tauhidi, turba ta la ilaha illallah.
Mm.
Amma fajtalathum shayatin faharrafatuhum an dinihim wa amaruhum an yushriku bi ma lam unazzil bihi sultana.
Na'am.
Hadisin Imam Muslim ya ce sai shaidanu suka zo musu, sai suka kautar da su daga miƙaƙƙiyar hanyar da Allah ya halicce su akanta.
Mm.
Inni khalaqtu ibadi hunafa kullahum.
Mm.
Kaga dukkan su akan wannan hanyar, fitratallahi allati fatara nasa alaiha.
Gaskiya ne. Alaiha. Mm.
To amma sai shaidanu suka zo sai suka kawar da su daga la ilaha illallah, ya zama a cikin su akwai mai bautawa alloli uku, irin nasara da suke cewa suna bautawa Allah kuma suna bautawa Ruhul Qudus, suna bautawa Annabi Isa. Wasu kuma ababen bautan nasu yafi haka, wasu suna bautawa son zuciyarsu, suna bautawa annabawa, suna bautawa waliyai, wasu suna bautawa shehunai, wasu suna bautawa kaburbura, wasu suna bautawa ababen son zuciya.
Wasu har dabbobi ma wasu ke bauta mu. Mm.
Sosai akwai masu bautan shanu ko akramakallah, wato al'aura ma na saniya din, irin abin da zaka ga wato wautan masu yinsa wasu ƙasashe haka kamar su Indiya da sauransu, ana bautan saniya ko kuma farjin ma saniya da sauransu.
Mm. Gaskiya wauta ta kai wauta kan. Mm. Haka.
A taƙaice sai ya zama an kasu, akwai masu tauhidi, akwai mushrikai. A taƙaice mutane da sun kasu kashi biyu ne, don ko ta fuskanta haƙiƙi da tabbatar da ma'anar la ilaha illallah ko kuma akasin haka.
Mushrikai.
To menene ma'anar la ilaha illallah?
Gaskiya ne. Mm.
Ma'anar la ilaha illallah, in an kalli kalmar, za a ce la ilaha Illallahu. La ilaha ɗin nan ana kore cancantar bauta ne ga kowa. Wannan nafiyun ni'am. Bayan an yi nafiyun ni'am sai kuma a yi isbat khas, sai a ci illallah.
Haka.
Dukkan cikin sama da ƙasa da abin da ke tsakaninsu ba wanda ya cancanci bauta. Ka kore ga kowa, ba wanda ya cancanci bauta.
Kowa ne.
Cikin sama da ƙasan nan kuma akwai mala'iku, akwai annaba, akwai waliyai, akwai sama, akwai ƙasa, akwai ɗaiɗaikun dabbobi, dukkan su la ilaha ba su cancanci bauta ba. Ka yi korewa gamimmin korewa, sai kuma ka tabbatar da shi wa Allah shi kaɗai.
Ƙwarai, keɓantaccen korewa, tabbatarwa.
Illallah, ya ku keɓantaccen tabbatarwa wa Allah shi kaɗai.
Haka. Eh.
To wannan ta fuskan ma'ana kenan.
Mm.
Akwai la ilaha, kaga nan korewan, sai kuma illallah tabbatarwa.
Mm.
To haka kuma a lugance, a ilimin nahawu, shi ma in an tashi kallon abin za a ga cewa an yi amfani da alfaz da ake korewa a farko, sa'an nan kuma a tabbatar a ƙarshe, abin da ake kiransa istithna.
Mm. Haka. Haka.
Domin li'irabin la ilaha, malamai suna ce la ɗin nan nafiya ce lil jins.
Haka.
Waɗannan dai ga ɗalibai da masu nazarin ilimin su nahawu da sauransu, sananne ne la ɗin nan nafiya ne lil jins, tana kore jinsin uluhiyya.
Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne.
Uluhiyya kuma in ba a manta ba a darasin baya mun yi bayanin sa.
An yi bayani a kan shi. Mm.
Uluhiyya shine bautawa Allah da ayyukan bayi, ibadatullah ko kuma tauhidullah bi af'alil ibad.
Haka. Haka.
Shi yasa ma ɗazu muka ambata cewa Allah shine zul uluhiyya, shine ya cancanci a masa bauta ɗin.
Mm.
Kenan da aka ce la ɗin nan tanfi jinsa istihqaq al ibada an kulli man siwa Allah, illa Allah kuma tuthbitu al-ubudiyya wal ilahiyya lillahi wahdahu la sharika la.
Haka.
Kenan lugance muka ce la ɗin nan lafiya lil jins, la mahalla laha min al-i'rab, mabniya ala sukun fi mahall la mahalla laha min al-i'rab.
Haka. Gaskiya ne. Gaskiya ne ƙwarai. Mm.
Ilaha wannan kuma ismu la, shi kuma mansub kenan.
Haka.
To ina khabar na la? Kaddara shi ake yi kafin illallah din, la ilaha haqqun, saboda zalika bi anna Allah huwal haqq.
Haka. Dama ita kowace jumla a larabce takan zo da mabuɗi da kuma labarin.
Mubtada da khabar, a fara magana sai a ba da labari
In aka ce wane ya yi kaza, wane sai a ce ya yi kaza misali, ko wane kaza ne.
sosai, musamman irin jumla da ake cewa jumla ismiya wadda take buƙatar mubtada da khabar.
Mm. Haka, eh, sosai sosai kuwa, wanda take ɗauke da suna guda biyu.
In fi'iliya ne kuma fi'iliya kuma fi'ili da fa'ili haka da sauransu.
Mm. Ma'ana duk wannan mala yana ƙara fito da muhimmancin ita kanta kalmar ne don mutum ya san abin da take ƙunshe da shi na ma'ana. Idan aka kore ɗin nan, ma'ana duk wani jinsin abin da ya shafi za a iya cewa abin bauta ne, to an riga an kore, babu, bai cancanta ba.
Bai cancanci bautar ba.
Eh, na'am.
Shi yasa abin da ake kaddarawa a nan din shine haqqun.
Mm. Da kyau.
Me dalilin mu kuma? Zalika bi anna Allah huwa al-haq wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil.
Huwal haqu, na'am. Huwal batil, da kyau.
Duk wani abin da mutane suke masa roƙo ko suke bauta masa koma bayan Allah, to bai cancanci a roƙe shi ba.
Mm. Mm. Haka.
Akwai wasu ababen da ba wanda ya isa ya biya maka su sai Allah shi kaɗai.
Gaskiya ne.
Mutum yana nan a wani yanayi shi kaɗai, ba wani wanda yake kusa da shi, zai shiga wani hali yana buƙatan agaji ko faɗuwa zai yi misali, kaga a nan kawai wanda zai kira shi ne Allah.
Haka.
Amma akwai yanayin da ga wani ce miƙo min biro nan da Allah ne ya rubutu, kaga zai iya taimakawa mutum, wannan ba iskali a kansa. Amma akwai nau'ukan abubuwan da ba za ka roƙe su ga kowa ba sai ga Allah shi kaɗai, ko kuma ka ce ya baka ɗa ko ya baka arziki, duk aiki ne na Allah subhanahu wa ta'ala.
Gaskiya ne.
Don haka dai muka ce zalika bi anna Allah huwa al-haq, ibada wa Allah da roƙon Allah shine gaskiya.
Mm. Gaskiya ne.
Wa anna ma yad'una, abin da kuma suke roƙo min dunihi kuma bayan Allah, wa anna ma yad'una, abin da suke bautawa min dunihi kuma bayan Allah huwal batil, wannan kuma barna ne.
Gaskiya ne.
Don haka abin da za a kaddara a nan shine la ilaha haqqun. Haqqun ɗin nan shine khabar na la din can, tunda la mun ce ilaha ɗin nan menene ɗinta?
Haka.
Ismu la ne, to wannan kuma shine khabar la.
Khabar, na'am.
Sai illallah wanda shi kuma istithna ne,
Mm.
Allahu kuma badal ne na al-ba'd min al-kull, kamar yadda dai malaman nahawu suke faɗa.
Gaskiya ne. Malaman suke faɗi ba? Ƙwarai.
Abin da nake so mu fita da shi a nan shine ta fuskar lafazi an yi amfani da irin uslubin nan da ake korewa, korewan kuma gamammen korewa, sai kuma a tabbatar, shi kuma tabbatarwan keɓantacce.
Mm. Haka.
Me ake korewa? Ana kore cancantar ibada ga wani Allah ko wane ne shi.
Mm.
Ana kuma tabbatar da cancantan ibada ga Allah shi kaɗai. Wannan ta fiskan lafazi kenan.
Gaskiya ne.
Kuma idan muka duba ayoyi da yawa za mu ga kalmar la ilaha illallah ko la ilaha illa huwa ko la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin.
Duka dai suna komawa zuwa ga ma'ana ɗaya.
Wannan sosai duk za ga cewa ayoyi da yawa sun zo da wannan lafazin.
Mm.
Haka hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗaruruka sun zo da wannan ma'ana.
Haka ne. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Kuma wannan a ilimin balaga ɗaya ne daga cikin salo da Allah subhanahu wa ta'ala ya bi don ya kore cancantan bauta ga waninsa ko wane ne shi, ya kuma tabbatar wa kansa.
Gaskiya ne. Mm.
Suna kiransa tariqatu annafi wal isbat.
Da kyau.
Tariqatu nafi wal isbat. Akwai tariqatul hasr, ita ma tana ba da irin wannan ma'anar.
Mm. Da kyau. Mm.
Hasr ana yin sa wani lokaci da innama, a ce innama ilahukum ilahun wahid.
Mm. Gaskiya ne.
Abin sani kawai abin bautan ku wanda ya cancanci a masa bauta abin bauta ne guda ɗaya, babu abin bauta sai shi.
Ƙwarai kuwa.
To a taƙaice wannan dai gaba ɗaya abin da nake so mu fita da shi shine Allah shi kaɗai ya cancanci a masa bauta, ba wani wanda ya cancanci bauta in ba shi ba.
Mm. Mm.
Kuma akan haka duk ayoyin Alkur'ani suke, kuma dukkan annabawa suka kira mutane zuwa ga haka, kuma dukkan littattafan Allah tushen ko babban muhimmi daga cikin saƙon da suka zo da shi shine tabbatarwa Allah subhanahu wa ta'ala bauta.
Suka yi ta zuwa suke ta bayani. Mm. To alhamdulillah karmakalla. Wannan bayani ya yi sosai kuma Allah ya ba da ikon fahimta shi. To idan muka tafi ga abin da ya shafi wannan ƙa'ida da su muka faɗi a baya cewa 'yan shi'a sun haifar da ita don ƙoƙarin wato juyar da ma'anar ayoyin Alkur'ani mai girma don ya dace da son zuciyarsu. Shin ko wane ƙarin bayani ne malam zai akan wannan ƙa'ida?
Haka ne, lallai ka'idar nan akwai buƙatar mu karanta ta daga littattafansu a babin mu musu adalci, sa'an nan mu fassara, sa'an nan mu sake komawa littattafan nasu kamar yadda ɗazu ka ambata don mu ga shin sun yi aiki da ita wajen jirkita ma'anonin ayoyi ko ba su yi aiki da ita ba, kawai wani ne ya faɗi nazariyar shi kenan ta wuce, ko kuma a'a da ya faɗa ɗin na baya sun ga cewa haka ɗin ne ya kamata su tafi kan wannan ka'idan, don haka sai suka yi ta ta'awili, suka yi ta ɓata ma'anonin ayoyin Alkur'ani.
Mm. Haka. Gaskiya ne. Haka. Mm. Gaskiya ne. Haka. Akwai wanda suka aiwatar. Mm. Haka.
Su waɗannan mutanen hatsarinsu bayan kasancewan za ka ga suna bautan kaburbura, wadda wasu sun yi tarayya da su a wannan. Akwai kuburiyun da yawa, akwai masu bautan wani Allah da yawa.
Mm.
To su inda suka fi munin hatsari shine bayan sun yi aikin da suka yi tarayya da wasunsu, to kuma sun shigo cikin ayoyi ma sun canza ma'anoninsu, wanda wasunsu ba su yi tarayya da su ga wannan ba.
To fa. Mm.
Yana cikin mafarid abubuwa da su Shi'a khususan al-ithna ashariya suka keɓanta da shi akan sauran ƙungiyoyin masu limamai guda 12.
Mm. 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 Ma'ana shi'a masu limaman nan guda 12 kenan. Mm.
Bari mu ji ka'idar daga littafin su Mir'atul Anwar a shafi na 100.
Da kyau. Mm. Kuma kaga malam wannan tsari ne mai kyau, tun da dama galibi in aka ce za a ambaci abu akan mutum haka nan da ka ko a cikin wani littafi da wani ahli sunna ya rubuta, sai su ce a'a wannan ai naku ne. To wannan kaga abu ne wanda yake gashi ya zo cikin littafin su.
Littafin su ne shahararre ne Mir'atul Anwar, kuma za mu kawo misalai daga sauran littattafan su banda Mir'atul Anwar.
Eh, na'am, da kyau. Masha Allah, kaga mutum zai iya komawa ya je ya duba.
Ba sai ma ya karɓi kwafi na ko kwafin ka ba, a'a, zai duba kwafin da ke labirarin sa ko wani abu makamancin wannan.
Gaskiya ne. A da an ba da reference, eh, ƙwarai. Wannan haka yake, gaskiya ne, masha Allah.
To ka'idar tana cewa kullu ma warada zahiruhu fi alladhina ashraku ma'a Allah subhanahu rabban ghayrahu min al-asnam allati sana'uha bi aydihim ثم عظموها وأحبوها والتزموا عبادتها وجعلوهم شركاء ربهم وقالوا هؤلاء شفعاؤنا عند الله بغير أمر من الله بل بآرائهم وأهوائهم.
Mm. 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 Mm.
كل ما ورد ظاهره فبطنه وارد في الذين نصبوا أئمة بأيديهم وعظموهم وأحبوهم والتزموا طاعتهم وجعلوهم شركاء إمامهم الذي عينه الله لهم.
Mm. To fa.
Kaji wannan ka'idar, ga bayaninta da Hausa.
Mm.
Za su yi magana ne akan ayoyi da suke magana akan tauhidin Allah cikin ibada, tauhidul ibada da muke magana a kansa. Cewa duk ayoyi da ka samu a cikin Qur'ani da a zahirin su kaga suna maganan a kaɗaita Allah cikin bauta, da bautan da zan yi, da bautan da zaka yi, da bautan da zaki yi, bautan mutane da aljanu gaba ɗaya, ana neman a kaɗaita Allah cikin su, cikin duka wannan bautan.
Mm.
To duk wata aya da ta zo take magana akan ayi haka, ayoyin suna da yawa.
Kaga ko suna da yawa ayoyin. Mm. A baya an ɗan ba da misalansu.
An ɗan ba da misali.
Eh, na'am.
Haka kuma misali ka samu ayoyi suna ce kar a yi shirka.
Mm.
Duk aya da take cewa kar a yi shirka, to za mu ji ya ma'ananta yake a wajen su.
Yadda suka ɗauke ta. Mm.
Suka ce kullu ma warada zahiru, in a zahirin ayan kana karantawa sai ka ji ayar tana magana fil ladzina ashraku ma Allah subhanahu rabban ghaira, cewa ai akwai wasu sun haɗa Allah da wani abin bautan, da wani rabbu ɗin, da wani ubangijin wanda ba shi ba. To duk ayan da take magana akwai mutanen da suka yi haka min al asnam, Rabbu ɗin nan, wani Allah din, wani ya riƙe wani gunkinsa ya ce shine rabbinsa ko shine ma'aluhu ɗinsa, shi zai yi bauta ta ɓangaren rububiyya ko uluhiyya.
Eh.
To duk ayan da kaga tana magana akan waɗannan ababen da ake bauta musu kuma bayan Allah, waɗannan gumakan allati sana'uha bi aidihim.
Mm.
Yawanci mutanen baya can wanda suka yi ta bautan gumaka, mutum yakan je ya sassaki gunkinsa da hannunsa, sai ya zo kuma daga baya yana ta tabarruki, yana yin wasu abubuwa na bauta, ya yi sujjada, ya yi wannan, ya yi wannan gunkin.
Mm.
Shi yasa Umar da jahiliyar da take zamanin dab da turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasance mutum lokacin da dabino yayi, sai mutum ya je ya samu dabino din irin ya nuna kafin ya bushe ɗin nan, sai ya har hada 2, 3, 10, 100, ya cakuɗa shi bayan ya ci da 'ya'yan, sai ya yi mutum mutumi haka, ya yi masa hannu, ya masa baki, ya masa ido, ya masa komi dai da taushi, sai ya bushe.
Mm. Mm. Tunda abin zai zama yana da taushi kamar yadda ake amfani da laka haka.
Kamar da ake idan ya bushe sai ya zo ya ajiye shi, sai ya zo ya yi tsubbace-tsubbace da wasu addu'o'i da sujjada da ta ina albarka take, ta yadda zai sa a ransa in ya fita ya ga kaza, misali yana fita ya ga kaza ta gabas to zai yi kaza, in ya ga kaza ta yamma kar ya yi kaza.
To fa.
A taƙaice yadda dai suke wannan bautan. Umar radiyallahu anhu daga baya ce ina mamakin yadda muka yi a jahiliya.
Eh. Allah sarki.
Daga baya in mutum ya yi haka, in aka shiga lokacin yunwa da fari da wahala da abinan, sai mutum kuma ya dawo ya cinye abin bautan nasa.
Tunda dama abinci ne aka a mulmula
Eh, dibino ne. To kaga gunkin da kuma in wani ya zo misali zai cutar da shi bai isa ya kare kansa ba.
haka.
To dan me yasa kai kuma zaka nemi amfanar da kai? Har wani yake cewa arabbun yabulu tha'labani bi ra'sihi laqad dalla man balat alaihi tha'alibu.
Mm.
Ya zo ya samu gunkinsa haka, sai ya samu tha'lab, dila kenan ko me?
Haka, eh, ƙwarai.
Ya samu dila yana fitsari a jikinsa.
Mm. Gaskiya ne.
Sai ya ga shi gunkin ya kasa ture mai cutar da shi, dan a zo ana maka fitsari a jiki, ai inda kana amfanar da kanka zaka ture wannan.
Za ka hana sosai.
Ya ce ah, to yanzu ni nake bauta wa ubangijin da dila kuma ya zo yake masa fitsari ya kasa ture shi. Ya ce to lallai wanda sa'alib suka masa bauta ya bata. To a taƙaice ya ce duk ayar da take magana akan an bauta wa gumaka, an sun azzamuhu, an kirkire su, an sana'anta su, an zo kuma ana girmama su din, ana musu abubuwa na bauta, wa habbuha, sa'an nan kuma ana son waɗannan gumakan, waltazamu ibadataha, har ma mutum ya ɗora kansa cewa zai yi bauta wannan, kaga ya riƙe shi a matsayin rabbu, sa'an nan kuma ya masa mai ibada kenan, rububiyya da uluhiyyan gashi, waltazamu ibadataha wa ja'aluhum, sa'an nan suka sanya waɗannan gumakan da su suka kirkire su suka zama shuraka a rabbihim, suna tara su da ubangijinsu cikin su yi bauta wa Allah, kuma suna neman waɗannan ɗin su ma su yarda da su, su amfanar da su.
Haka. Mm. Haka. Mm.
Domin shirka dama abin da yake bambanta shirka da kafirci shine shirka ana nufan Allah ɗin da ibada, kuma ana neman wani abun daban ba daga wajen Allah ɗin ba, kamar yabon masu yabo su gani su yaba da sauransu.
Gaskiya ne. Mm.
To a taƙaice waja'aluhum shuraka a rabbihim, suka sanya su suka zama waɗanda suke tara su da ubangijinsu wajen nufansu da wannan ibadan. Sun nufi Allah da ibadan kuma sun nufi wannan gunkin da shi. Yace to wa qalu, har ma ka samu misali a cikin ayoyi da ake magana akan shirka, su mushrikai din suna ce haula'i shufa'a'una indallah, ai ba wai muna bauta musu ba ne saboda su din ma sun kai matsayin Allah din, a'a su din suna da matsayi ne a wajen Allah, don haka idan muka bauta musu su 'yan tsanin mu ne, kamun kafa.
Mm. Mm. Ma'ana suna kamun ƙafa kenan. Suna musu iso.
Me ya ɗebe su suka tafi zuwa ga haka?
Mm.
Sun ɗauka Allah ɗin kamar irin sarakuna ne na cikin mutane, wanda in kana son wani abu a wajen sarki, la'alla zaka iya zuwa ta wajen matarsa, zaka iya zuwa ta wajen ɗansa, zaka iya zuwa wajen wazirinsa, sai an nemi alfarma.
Wanda ba za a je kai tsaye ba. Mm. Eh. Ƙwarai. Sai an nemi alfarma. Mm.
Wanda Allah kuma subhanahu wa ta'ala ya ce mana wa idza sa'alaka ibadi ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'an.
Eh. Mm. Fa inni qarib. Na'am, ujibu da da'i. Mm.
Ba a buƙatan wasita, falyastajibu li, kawai abin da zaka riƙe na wasita din shine kai ƙoƙarin ne ka amsa wa Allah abin da ya nemi ka amsa masa, wato kai da'arsa da za ka yi da kusantan Ubangiji ita ce za ta zama mai wasilanka.
Haka. Mm. Na'am.
Shi yasa Allah yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu taqullah wabtaghu ilayhi alwasila.
Na'am.
Kaga Allah ya ce mu riki tsani din, amma me tsani? Shine qurba, biyayya wa Allah, yi na yi bari na bari, su ake so ka riƙe su a matsayin tsani.
Allah akbar.
Sau da dama dawa mutum zai aiki na da'a ya ce to ya Allah, in wannan ibada din karɓaɓɓiya ce a wajenka, ya Allah to amin kaza. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna rabbana faghfir lana.
Fa amanna. Na'am.
Kaga me tsanin mu a nan? Imanin da muka yi.
Imani. Na'am.
Rabbana amanna bima anzalt wattaba'na ar-rasul. Me tsani mu a nan? Imani da bin manzon Allah sallallahu imani da ke zuciya da kuma bin annabi a zahiri.
Da bin manzo. Na'am.
To kaga wanda shine qurba da wasila da Allah ya ce ka riƙe su. To amma su ba haka suke ba, mutane suke sawa ko gumaka suke sawa ko yan tsani suke sawa tsakanin su da Allah.
Mm. Mm.
To duk ayan da kaga tana magana akan mushrikai da yadda suke kawo wasu shufa'a da gumakansu su ce haula'i shufa'a'una inda Allah, su za su cece mu a wajen Allah bi ghairi amrin min Allah, ba tare da Allah ya ce a riƙi waɗannan ɗin kuma a matsayin shufa'a'u ba.
Mm. Mm.
Allah bai yi umarnin cewa a riƙi mutane ko a riƙi mala'iku ko wala ya'murukum an tattakhidhul mala'ikata wan nabiyina arbaba ayamurukum bil kufri ba'da idh antum muslimun.
Annabiyuna arbaba. Na'am. Ba'da antum muslimun. Na'am.
Abin da ya ce ku riƙa tsani din shine imani da shi, shine biyayya wa manzon sa, shine aiki da addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Haula shufa'una inda Allah bi ghairi amrin min Allah bal bi ara'ihim. Su riƙe su ne a matsayin wai su za su cece su a wajen Allah din da ra'ayoyinsu, ba su da aya, ba su da hadisi, wa ahwa'ihim, da son zuciyarsu. Yace to duk ayoyi da kaga take ta magana akan waɗannan ma'anonin da muka dunkula, kaga ayoyi ne ba ɗaya ba, ba goma ba, ba ɗari ba, ɗaruruka.
Gaskiya ne.
To ya ce duk waɗannan ayoyin kullu ma warada zahiruhu akan waɗannan topics da muka yi magana, ya ce to fa batanuhu, ma'anansa wanda kai da ni ba mu sani ba in ba shi wannan da iri-irinsa ba, wanda suke kiran mutane zuwa ga tawilin ayoyi, suke kiran mutane zuwa ga ayi shirka, a kaucewa tauhidin Allah subhanahu wa ta'ala, a dawo bautan kabarin a imma, sawa'un kabarin Husaini radiyallahu an ko kabarin Ali ko kabarin kaza.
Haka. Mm. Mm.
Alhamdulillah Allah ya abin din Ali bin Abi Talib, shi ba a cika fitunuwa da shi sosai ba, amma ta gefe guda sun fitunu da Hussein radiyallahu an, tare da cewa akwai saɓani ina wa kan nasa yake, shin an dawo da shi Madina kuma shine yafi inganci, ko kuma yana can Karbala da suke ta suka riƙe wajen kaman hajji da sauransu, suka dawo harkan bautan kabari, suka riƙe shi kaman hajji yadda musulmai suke zuwa Makka da Madina, su zo su yi hajji a Makka, su zo Madina ziyara, to su ma kowace shekara haka suke zuwa, ka ji mutane dubu kaza ko miliyan sun je wannan da sauransu.
Gaskiya ne. Da Husaini ɗan shi. Mm. Gaskiya ne. Mm. Mm. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Suna zuwa gurin. Ai malam, har faɗi ma kamar suke cewa zuwa gurin ma ya fi zuwa aikin hajji Makka.
Sun faɗa sosai.
Mm, subhanallah.
Haka ne.
Mm.
Suka ce to duk ayoyin da suke magana akan tauhidi, a yi tauhidi, a nisanci shirka, suka ce to batanuhu, abin da ke cikin su wanda mu ba mu sani ba, wai baɗinin su kenan, yan zahiri da baɗini.
Mm.
Kaga kullu ma warada zahiruhu fa batanuhu.
Mm. Gaskiya ne.
Suka ce to yana magana ne fil ladina nasabu a'immatan, ga mutanen da suka kakkafa wasu shugabanni bi aidihim, da kansu, wa azzamuhum, suka girmama shugabannin nan, Abubakar, Umar, Uthman, su suka yi khalifanci kafin Ali bin Abi Talib, dukkan su radiyallahu anhum ajma'in.
Amin.
Tabbas a ingantaccen magana Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ba da nassi qati cewa Abubakar kai ne wato shugaba bayana, nassi qati, sai dai kuma yayi ta isharori, ya ba da alamomi da suke nuna ya yarda ya gamsu, har ma ya ce ya aballahu wal mu'minuna illa Abubakar.
Haka. Gaskiya ne. Haka.
Dan ya ce a kawo masa takarda, zai rubuta wani bayani, zai rubuta wasiya saboda kada mutane su yi saɓani bayansa, la ya tamanna mutamannin wa ya aballahu wal mu'minuna illa Abubakar.
Na'am. Eh.
Daga baya ya ce shikenan, da Allah da muminai ba su yarda ba sai Abubakar, don haka shikenan a bar kawo littafin.
Haka ne.
To tun da dai da ƙarshe sahabbai ne suka je Saqifatu Bani Sa'ida bayan rasuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har aka yi mubaya'a Abubakar, mubaya'an farko, daga baya aka yi mubaya'a ta biyu. Abubakar ya yi shekarunsa biyu da wani abu, Allah ya hukunta rasuwansa.
Haka.
Kafin ya rasu ya yi wilayatul ahad cewa an ya rasu ya yarda Umar ya ci gaba da jagorantar mutane, wadda ita ma hanya ce daga cikin hanyoyin da aka samu wajen jagoranci a musulunci.
Haka.
Shugaba ya ce to in ya tafi wane, kuma ya zama bai yi zaɓen tumun dare wa mutane ba, ya zaɓa wa Umar sosai, ya kuma kira shi ya masa wasiya cewa ya riƙe wannan abin da kyau.
Ma'ana ya duba wanda ya cancanta. Yawwa, ya duba wanda na'am. Eh.
Kuma alhamdulillah Umar ya riƙe abin da wannan shakalin. Shi ma da ya zo rasuwa ya ayyana mutum shida, ya ce to a cikinsu kafin yana rasuwa su zaɓi ɗaya daga cikinsu, ya ce ɗansa kuma ya halarta amma shi ban da shi.
Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne.
Suka je kuma aka yi hakan, da ƙarshe Allah ya hukunta Usman ya zama khalifa, ya zama shi wanda ya jagoranci abin, ya shiga gida-gida a Madina a wannan lokacin, ya ji duk sun gamsu da Usman.
Khalifa, na'am.
Da ƙarshe ya zo ya ce to wanda mutane suka abin nan shine Usman. Shikenan kuma aka sallama masa abu ya tafi, ya zama ijma'in mutanen Madina ko musulmai a wannan lokacin akan Usman. Daga baya Allah ya hukunta bayan rasuwan Usman, Ali bin Abi Talib ya zama khalifa.
Gaskiya ne. Na'am.
Duka khalifancin su ba wani nassi qati.
To amma su 'yan Shi'a aƙidar su shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ayyana Aliyu, sai kuma Abubakar da Umar da Uthman su kuma suka zalunce shi, suka ƙwace masa wannan matsayin.
To, subhanallah.
To amma kuma kaga ba su da madogara. Aliyu din a khalifancin Abubakar, a khalifancin Umar, a khalifancin Uthman, wanda mutum ne shuja'i, mutum ne gwarzo, jan namiji.
Haka.
Idan yana da nasi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce kai ne zaka zama shugaba bayana, ba zai taɓa barin wani ya saba wa wannan kuma ya ƙyale shi ya bi shi ba.
Gaskiya ne.
Bal akwai mahadisi cikin Sahihul Imam al-Bukhari. Lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana jinyan.
To ina gani akar makalla, kafin ka karanto hadisin zai kyautu mu dan je dan gajeren hutu na rabin lokaci.
Lokaci ya ja ko?
In Allah da idan muka dawo sai a karanta hadisin, daga baya kuma sai mu shiga cikin abin da ya shafi ta'awilat din nasu da misalai insha Allah, tunda yanzu an karanta ka'ida.
Tabarakallahu fikum.
Masu kallo da saurare, ina fatan kuna bibiyan mu yadda ya kamata kuma kuna jin daɗin wannan shiri namu na Tafarki Madaidaici. Ina fatan ba za ku ɗan yi nisa ba, za ku jira mu, za mu dawo bayan wannan ɗan gajeren hutun.